Kofina Films Production, Abuja.
Ki banni na yi kuka na kawai. Kukan nan shine zai magance mini duk wani cututtukan da Sadiq ya ta samu a cikin zuciyata. Ki banni kawai na ta kuka na har sai ido na ya makance, ruwan idon ya tsiyaye. Saboda na daina ganin abubuwan bakin ciki da yake cikin duniyan nan.
Ki ba wa zuciyarki haƙuri, Jamila. Na san duk gatan Sadiq, Allah ba zai taɓa ƙyale shi ba. Idan kwamishina ya kuɓutar da shi a duniya, zai iya kuɓutar da shi a gaban Ubangijinsa ne?
Ƙarya ne a ce Sadiq ya aikata haka.
Garin yaya ka yadda da imani da inganci na Sadiq?
Ba ni ba ne ba, ba ni ba ne ba, ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona, da jarabta wannan mai kuna, sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina? Wayyo Allah.
Sannu mama.
Sale.
Na'am mama.
Ina so ka riƙe amana da abin da na gaya maka ka yarda da shi.
To mama.
Kuma ina so ka sani cewa Sadiq ɗan uwanka ne. Komin rintsi, komin wuya, komin daɗi. Ina so ka riƙe shi. Ka riƙe shi tamkar yadda kake son kanka.
To mama.
Duk wani abin da za ka yi, ka yi masa.
To mama.
Duk wani abin da ya zo ya nema a wurinka, a matsayin shi na ɗan uwanka. Dan Allah, dan Allah, ka yi mishi. Kuma ina so ka sani cewa ko biyu ne Allah ya bani. Ka gani kenan a wurinka shi kaɗai ne. Duk wuya da daɗi. Ban yadda ba ko da wani abu ne ya taso a wurin shi. Ban yadda ba ka rantsa sai ka tabbatar da komai ka masa.
To mama, In Allah ya yarda.
Dan Allah, dan Allah. Ka riƙe shi. Ka riƙe shi. Ina fata ka ji maganar da na gaya maka.
Ina sauraron ki mama.
To Ubangiji Allah muku albarka baki ɗaya.
Amin mama.
Wannan. Yawwa.
In Allah ya yarda mama, duk abin da kika ce haka za a yi da izinin Allah. Insha Allah zan kula da maganar da kika gaya min da izinin Allah.
Haka ne.
Mama, ina son ki roƙi Abba ya haƙuri ya sake shiga ɗan sandan nan da bai sa in na shiga komai ba. Allah ya zaɓa ma bawansa bayan da ya iya. Albarkar ku shi muke nema. Ya yi haƙuri, ko na gaishe shi baya amsa umma. Ki roƙe shi, nakan dai zo gida ne kawai ɗinki. Ko na zo bai damu da mu. Ki roƙe shi umma.
Ba komi. Inda ya shigo yau, in Allah ya so ya hita za mu shiga na kaka damu.
Na gode.
Ba yanda za ku yi da shi, ubanku ne. Allah dai ya muku albarka ya wuce muku gaba.
Amin amin.
Kai dai ka ci gaba da riƙon amana da na gaya.
Insha Allah.
Alhaji, ka yi haƙuri. Komai zai zo ya wuce kamar ba a yi shi ba. Addu'a kawai za mu riƙa yi.
Rukayya, babba abin da ke damuna, yaron nan bai da wani abokin zargi a cikin binciken nan. Ba shi da wani abokin faɗa ballanta namu bincike shi. Rukayya, ina son ki sani cewa belin yaron nan da na ɗauka yana matsayin kujera na ne. Na rasa ta inda zan fara wannan binciken. Saboda tankar na ba na ijiye aiki na ne, duk wani abu da ya faru a kai na yake. Ki duba wannan abu, ya sa hankali na ya kwanta, Rukayya.
Insha Allahu Allah zai bayyana mai gaskiya.
Allah bayyana mana wannan gaskiya.
Amin.
Jamila, yanzu a wannan gidan zan zauna?
Umma kenan. A nan za ki zauna. Babu inda za ki je. Yanzu kin baro ƙauye kin dawo birni. Kowa yake son ganin ki sai dai ya zo nan ya ganki.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Allah kara ma annabi daraja. Kai. Allah mun gode maka. Ido da kika yi wannan, Allah ya baki wanda zai maki wanda ya fi wannan.
Amin umma.
Allah ya maki albarka. Allah ya maki albarka. Kai, ban san ma me ya ma zan yi ba.
To yanzu Mu shiga to mu je in fara nunnuna miki ko ina ko.
Saboda munna. Banda wannan kuma?
Eh?
Akwai wani waje?
Akwai wani waje kai.
Umma, yaushe za mu je gidan innarki?
Za mu je, bari baban ki ya dawo ko?
Umma, kuma za ki cika min alƙawari na.
Alƙawarin mene, Aisha?
Ba ce mun kika da za mu je unguwa za mu biya wurin hoto ba?
A'a, kai, Aisha kenan. Aisha wallahi ba ki da mantuwa. To shikenan, bari idan abban ki ya dawo da wuri ko sai in ce mishi mu biya mu je mu ɗau hoton ko?
Kai mai tafiya ka saurara don ka ji, zargi na suke sun sa har daji. Al'amarinsa ba su tsoro ga Ubangiji.
Allah ya isa tsakanina da kai Sadiq. Allah ya wargaza shirinka akan abin da ka aikata mini. Azzalimi kawai mugu.
Malam Sadiq, ka saurari duk abin da aka karanta ana tuhumar ka da aikatawa? Ka kashe ɗiyarka ƙwara ɗaya tak da Allah ya mallaka maka a duniyar nan. Ka kashe surukarka, mahaifiyar matarka. Ka kashe mai gadin gidanka. Uwa uba bugu da ƙari, ka kashe kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha. Malam Sadiq, me kake nema ne a wannan duniya da har kai wannan aika-aika? Me za ka ce wanda ya halicci waɗannan rayuka da ka sautar da su? Shin Malam Sadiq, me za ka ce ma mahalicinka ranar da ya tambaye ka, kana gaban shi ya tambaye ka da kai wannan aiki? Anya, kana da kalmomin da za ka iya kare kanka a gaban shi ko da nan kana da shi? Muna sauraron ka.
Ya mai shari'a, ba zan taɓa ambata kalmomin da zan ambata ba domin na kare kaina daga fuskantar hukuncin da zan iya fuskanta akan abin da ake zargina da aikatawa ba. Na yanke shawarar hakan ne a matsayina na wanda ake zargi da wannan abin da yake faruwa. Ya zama dole na karɓi wannan, ko da ba zan karɓi laifin da ake zargina da aikatawa. Allah shi ne abin tsoro sama da dukkan wani abin tsoro da yake duniya. Shi ne mai kashewa kuma shi ne mai rayawa, shi ne mai azabtaswa. Gare shi muka zo kuma gare shi za mu koma. Babu wani hukunci da za a zartar a kaina sama da kisa. Idan kuma aka kashe ni, babu wani abu da za a ƙara aikata wa gangar jikina da zai illata ni a duniya. Ya mai girma mai shari'a, ba ni na aikata dukkan kisan da ake zargina da aikatawa ba. Haka kuma Allah da kake roƙo, ina so da ya taimake ka da dukkanin hukuncin da ya dace ka zartar a kaina.
Ya mai girma mai shari'a, kada kotu ta yarda da duk wani hujjoji na ƙarya da Sadiq zai bayar don neman kare kansa. Ni ne shaida Sadiq shi ya kashe mutanen da ake tuhuma da hannunsa. Ina roƙon kotu da ta yi gaggawan yanke wa Sadiq hukunci mai tsanani akan wannan abin da ya aikata tun kafin a sake rasa ran wani. Allah ya daidaita rayuwarka.
Objection, my lord. Ya mai girma mai shari'a, ban yadda da kirarin Sadiq na cewa ba shi ya aikata laifin da ake tuhumarsa da aikatawa ba, domin hujjoji da bayanai sun bayyana shi karara a matsayin mutumin da ya aikata laifin da ake tuhumarsa a kai. Idan kotu za ta bani dama, zan gabatar mata da hujjoji da muke ɗauke da su. Na gode ya mai shari'a.
Al'amarinsu ba su tsoro ga Ubangiji, sun ce ni na yau kisan ƴata wai kuje wayo kaina.
Ko akwai wani abu za ka ce ma kotu?
Babu wani abu da zan iya cewa kotu bayan jawabin da na yi a baya. Haka kuma ba ni da wata madogara, ni dai na dogara ga Allah.
Bayan kotu ta saurari ɓangarori guda biyu na wannan shari'a, masu gabatar da ƙara ba su gama bincike ba. Wanda ake ƙara ya ƙi amsa laifinsa. Wannan ya nuna cewa bincike bai gama kammaluwa ba daga jami'an tsaro. Saboda haka kotu ta ɗaga wannan ƙara sai 14 ga wata mai zuwa.
Na yi mamakin zaman kotun nan ta yau. Ban yi taɓa tunanin cewa ba za ka yanke ma wanda ya kashe kwamishina hukunci ba yau. Amma sai na ga ka ɗaga zaman kotu.
Ai ko ni ban yi zata abin zai kasance haka ba. Wannan shari'a, wannan yaron yadda yake maganganun shi, yana nuna cewa bai ma san abubuwan da ake zargin shi a kai ba.
Ai wannan ba su isa dalilan da zai hana ka yanke wannan hukunci. Ina so ka fahimci cewa mugayen mutane suna ɓoye munanan halayyansu ga mutane sannan su fito da kyawawan halayyansu.
A Ke ba masanin shari'a ba ce. Shi yasa ki faɗin maganganun da ke faɗa ɗin. Ni na gamsu har ga zuciyata. Sadiq ba shi ya aikata wani laifi da ake zargin shi da aikatawa ba. Saboda na san masu laifi, musamman ma irin masu laifi irin na Sadiq da suke aikatawa.
Ni na tabbatar da cewa yaron nan shi ya aikata wannan laifi, saboda har yanzu ba shi da kwakwaran hujjan da zai kare kansa, don haka gaggauta yanke mishi hukuncin da ya kamata.
Wai ke menene naki a ciki da ke gaggawa a yanke ma mai laifi hukunci?
A gaskiya malam, ni kaina ma ban san dalili ba, ni dai haka kawai na ji ba na ƙaunan shi. Kuma ban san dalili ba.
To kamar Ki dinga addu'a zuciyarki ta fitar da ke daga tunanin abin da ba zai amfane ki ba.
To malam.
Hello? Eh, ina falo, kana iya shigowa. To. Mosquito ne. Allah sa dai lafiya.
Malam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Na'am. A ranka daɗe, wannan takarda ne kai tsaye daga mai girma Chief Judge. To umarni ce akan a dawo da shari'an yaron nan da ya kashe mai girma kwamishina kusa domin a gaggauta yanke masa hukunci.
Tabbas. Na yi zaton cewa dama zan samu saƙo irin wannan kuma makwantacin shi. Sai dai ba zan ƙasa a gwiwa ba. Zan jajirce sai na tabbatar na aiwatar da wannan niyyar cika wannan shari'a.
Malam, me yasa ka matsa ma kanka akan wannan ɗan ta'addan ne? Wanda yawanci rayukan jama'a da ya dama sun salwanta sun sanadin shi. Ai ya kamata ka bi umarnin na gaba da kai, ka aiwatar da abin da suka umarce ka da shi.
Yanke marasa laifin hukunci yana saurin jefa alƙalai cikin fushin Ubangiji. Ya kamata ki bani shawara in bi gaskiya, ba wai in bi hukuncin bisan zuciyan wasu don faranta musu rai ba.
Shikenan. Na fahimce ka. Allah ya baka nasara a cikin abin da ka sa gaba.
Amin, na gode. Ina son ka taya ni wani aiki, gagarumin aiki, Mustapha. Ina son mu yi wannan aiki ne tsakanin saboda Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Za ka goya min baya?
Ni a shirye nake don aikata kowane irin aiki ne don Allah, kuma komai wahalarsa. Don haka ka sanar da ni.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana taka. Abin da nake so da kai, ina so ne a kawo min Sadiq gidan nan a daren nan.
Sadiq malam, me yasa ka ɗauki wannan mataki?
Zan yi ne saboda Allah da kuma kare zubar da jini ba tare da haƙƙi ba.
Shikenan yallaɓai. Insha Allahu a daren yau zan zo da Sadiq kamar yadda ka buƙata.
Na gode kuma na ji daɗi.
Ba ni ba ne, ba ni ba ne.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Yanzu kuma me za ka iya cewa a kan yayansa?
Yanzu ne zuciyata ta tabbatar min da Sadiq ba shi ya kisan ba.
In ba shi ya kashe shi ba, waye?
Ba shi ba ne.
Dama ina gaya maka cewa kai kake yarda da Sadiq, baka san shi ba ne. Kai kake mai kallon na Allah.
Dakata. Wallahi tallahi zuciyata kai ta take zargi da kai kisan nan. Kuma ka saki kai maganar da bata mun ba. Za ka gane kuranka.
Malam Yusuf, lafiya na ganka cikin damuwa haka?
To yanzu ba matakin da banki za su ɗauka akan rayuwarsa?
To su bank ina ruwansu, ba ga har an maye gurbinsa da wani ba? A kullum su lafiyar ka suke mora. Babu wata rana da masifa za ta afka ma su yi wani abu a kai. Ballantana irin wannan kes ɗin, kisa a ce har guda huɗu.
Allah bayyana mai gaskiya.
Amin ya Allah. Ya kamata ka rage tunanin nan. Bari in je in yi sallah.
Ya mai girma mai shari'a, da wa'annan hujjojin nake roƙon kotu da ta bani belin Anwar domin ya koma cikin iyalansa. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Ba ni ne ba, san ba ni ne ba, manyo kisan ba, ba ni na aikata
Kotu ta amince da wannan hujjojin da kika bayar, kuma za ta baki belin shi.
Wallahi ba ni ne ba.
Na yi ma murna sosai wallahi. Na yi ma murna.
Madam, thank you, thank you, Adam. Congrats. Thank you, thank you, thank you. Ah, wow, come in, gode, thank you, thank you. Thank you, Blessing. Hey, my brother, thank you, thank you. Na gode wallahi, thank you. Ah, Musa, na gajiya, na gode wallahi, wallahi, na gode wallahi, thank you very much.
Yawa.
Barista, na gode, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan taimako kike mu. Na gode.
Kar ka damu, kai dai kawai ka kiyaye sharuɗan da aka sa maka. Sannan kuma ka dage da addu'a har wata ranka ga Allah ya kama ƙarshen wannan abu, sai ka ga kotu ma ta kori ƙaran gabaki ɗaya.
Ah, barista, kina nufin za ku wannan ƙarin gaba ɗaya?
Kwarai kuwa, ina da yakinin haka. Insha Allah nan da ba da.
Ai Allah ya sa, Allah ya sa.
Mun gode su barista. Na gode.
Ni ma haka. Amma kar ka manta da date ɗin da aka ce mu dawo kotu.
Ba zan manta ba. Allah da dan na yi shirin sa.
Ha, ma ina ga sai mu gida ko? To shi ke. Kalli ta zo da abin ko? To mu tafi mu.
Shine yanzu kake so ka fakaice min da wannan?
Jamila, ko kaɗan babu wannan a zuciyata. Ni kawai ina so ta koma ƙauye ne cikin dangi, za ta fi jin daɗin zama.
To yanzu a nan ka faɗa min, waye ba danginta ba?
Jamila, babu, mu bar wannan maganar sai na dawo. Ko?
Wai shin auren soyayya kuka yi da ke da Sadiq ko kuma auren ne?
Ina faɗan da ka saba yi min? Ina nasihanka na cewa mu daina, mu tabbatar cewa muna bin gaskiya, kar mu sake mu ɗaure wa ƙarya gindi.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. Ban yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna. Ga sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina? Wayyo Allah.
Kashe babban yayana. Tambayar da zan yi wa al'umma, mene nake nema duniya sai sani na yi kisan gilla ga 'yata da babban yayanmu. Ya jalali wal ikram, Allah ina roƙon afuwa. Kai ne ka ce dukkan tsanani sauƙin shi na nan tare da shi. Allah ka fidda ni a ƙarshe, kowa ya shaida ba ni ba, ba ni